Kuma maganar cewa gwamnatin jihar Sokoto babu kujerun aiki, babu azuzuwa, Malam Umar Abdullahi, ba gaskiya bane. Mun yi kujeri na makarantun ne sun fi 150,000 a jihar Sokoto, kuma an raba su a makarantun ne a jihar Sokoto. Tun da na shigo gwamnan jihar Sokoto, ma'aikatar kula da ilimin firamare ba mu taɓa kasa ba da kuɗin da ake bayarwa tare da haɗin kan gwamnatin tarayya ba. Wani lokaci biliyan 2, wani lokaci biliyan 1.5, su tashi ko dai biliyan 3 ko su tashi biliyan 4 kowace shekara, wanda ake gyara azuzuwan makarantun ne, ake gina sababbi. Kuma gwamnatin mu ta jihar Sokoto ta ita kanta ta fito da hanyoyi da yawa inda muka gina wasu makarantun ne, inda muka gyara wasu, inda muka gina wasu azuzuwa da yawa a cikin jihar Sokoto. A taƙaice, ina tabbatar maka, idan ka bi wannan tsari na primary board, mun kashe akalla tare da haɗin kan gwamnatin tarayya biliyan 15 akalla kenan. A gwamnatin jiha ita kanta ta kashe akalla kusan biliyan 10 nata kaso cikin waɗanda take bayarwa ba ƙarƙashin ita wannan ma'aikatar ba, don ganin cewa an gyara makarantun ne, an kawo kayan aiki, an gina sababbi, kuma an kawo littattafai da sauran abubuwan da ke kawo.